Wannan a yarjejeniya da aka shiga, wanda aka shiga kuma tsakanin ƙasar da mutane ke da zargi a kanta, musamman ganin yadda ƙasan ma da take da mulkin mallaka sun kore su, sannan kuma mu ƙasar da ba mu mu'amala da ita, sannan kuma mu ma muke zarginta da wasu abubuwa na rashin tsaro a cikin ƙasan, kuma a daidai wannan lokaci a ce an shiga yarjejeniya na artificial intelligence wanda ya hada da cyber security, a ce za a shiga wannan yarjejeniya akan hada-hadan haraji na mutanen ƙasa, to dole ne mutane su yi shakku a kai. Mu ma ɗin masu sharhi muna da shakku a kai, sannan kuma muna ganin akwai hanyoyin da sai fi kamata, musamman ganin yadda 'yan ƙasan ƙwararru ne a harkar cyber security da kuma digital, wato mu'amala na yanar gizo, wanda mutanen ƙasa suna da ƙwarewa a kai. Muna ganin an yi gaggawa a cikin wannan yarjejeniya.
To, kana ganin cewa akwai buƙatar a ƙara wayar da kan al'ummar ƙasar nan don su fahimci manufar gwamnati, don su daina mata mugun fasara a kila tana da kyakkyawan manufa?
Wato wannan magana ba wai a wayar da kan mutanen ƙasa ne a kanta ba. Babu abin da za a wayar da mutanen ƙasa akan harkan haraji illa majalisar dokokin ƙasa wadda ta sa hannu a harajin, ai gaggawan kai koke-koke ma majalisar ƙasa, sannan su kuma su saurari koke-koken mutane, ba wai wayar da kan mutane akan al'amarin ba.